Ba mu ga takardar nan ba, bata je ofishin speaker ba, mu ba mu ganta ba, saboda babu adireshi, babu sa hannu. Sai dai muka ganta a social media, yadda ka ganta haka da hatimi na ofishin shugaban majalisar dokoki, mu ma haka muka ganta.
Masu bibiyar DW Hausa, a daidai wannan lokaci muna tare da Malam Aminu Magaji Idris, mai magana da yawun kakakin majalisar dokokin jihar Katsina, Right Honorable Nasiru Yahaya Daura. Malam Aminu Magaji, akwai wata takarda da ke yawo musamman a kafafen sada zumunta da ke cewa kamar majalisar dokokin jihar Katsina ta samu wata wasiƙa mai neman ƙarin masarautu a masarautar Katsina. Kun samu wannan wasiƙa?
Na ga wannan takarda kamar yadda ka ganta a kafafen sada zumunta na zamani, wato social media. Amma har lokacin da muka tashi daga zaman mu na yau majalisar dokoki, wannan takarda ni dai ban ganta ba, sannan kuma bata je ma Right Honorable Speaker ba ko kuma wasu daga cikin mambobin majalisar dokokin jihar Katsina. Kuma in akwai irin wannan takarda, to ya kamata a ce shin a jama'a sai su la'akari takardar daga ina ne, saboda kamar yadda ka ganta ni dai na duba na ga babu suna. Babu suna na idan daga gwamnatin jiha ta zo, ya kamata a ce akwai tambari da hatimi na gwamnatin jihar Katsina. Idan daga masarautar gwamnati masarauta ta zo, wato masarautar Katsina, ya kamata a ce akwai hatimi da kuma sa hannu na wanda ya rubuto wannan takarda. Idan kuma daga wurare ne na ƙungiyoyi ko kuma ɗaiɗaikun al'umma, ya kamata a ce akwai suna na ainihin waɗanda suka turo wannan takarda da kuma waɗanda suka jagoranci rubuta wannan takardai har suka sa mata hannu. Wanda kuma wannan abu ba wani abu ba ne baƙo a majalisar dokokin jihar Katsina idan aka duba da irin matsayinta na cewa gida ne na karɓar wato buƙatu daga ɓangaren zartaswa, daga ɓangaren al'umma, daga ɓangaren wakilan al'umma, musamman mambobin majalisar dokoki. To ba wani abu ba ne ba, akwai kwamiti waɗanda ke kula da irin waɗannan takardu. To ko da a ce an kawo irin waɗannan takardu, ba yau ba ne aka fara kawo ire-iren su waɗanda za a ce kawo a misali na ƙorafi ko kuma na buƙatun al'umma wanda za a tura ma kwamiti mai kula da harkokin ƙorafe-ƙorafen al'umma, wato public petition kenan. To amma abin da ya kamata mu gane shine ita wannan takarda da take yawo, har yanzu ni ban ga inda aka ce ga sa hannu wanda ya turo wannan takarda ba, ga kuma ko hatimi ko sunan ƙungiya ko sashe na gwamnati ko kuma sashe na masarauta wadda aka ce kila ita ta turo da wannan buƙata a majalisar dokoki domin a duba yiwuwar wannan al'amari.
Amma ai an ga hatimi, wato stamp na ofishin kakakin majalisar dokokin jihar Katsina. Yaya aka yi aka haihu a ragaya?
To hakika wannan hatimi za mu iya bincikawa mu gani shin daga wani mataki yake. Kamar yadda ka sani, matakai matakai ne a ofishin shi Right Honorable Speaker da ake bi idan an kawo takarda domin a tabbatar da ganin cewa shin takardar ta iso. Amma kamar yadda na baka tabbacin cewa wannan takarda har muka tashi daga zaman majalisar dokoki da kuma aiki ne a matsayinmu na ma'aikatan gwamnati, wannan takarda ba ta isa ga teburin mai girma Right Honorable Speaker ba.
Masu azancin magana na cewa idan ka ji gangami to da labari. Anya babu ƙanshin gaskiya a wannan lamari? Ku dai ne kuke wata rufa-rufa domin kada a ji magana daga gare ku?
Malam Abdul, akan wannan takarda ni ban ga abun wani rufa-rufa a kanta ba. Ya kamata a gane cewa majalisar dokoki gida ne na wakilan al'umma ƙananan hukumomi 34 da ke jihar nan. Duk lokacin da za a yi zama na majalisar dokoki, ma'abota bibiyar shafuka na sada zumunta sun tabbatar da cewa duk lokacin da ake wannan zaman live ake yin shi, wato kai tsaye ake gabatar da shi. So ban ga abin da za a ce wani abun rufa-rufa ba ne ba. In ma akwai wani lauje a cikin naɗi, to ainihin takarda ita ke da lauje a cikin naɗi kenan, ba ainihin yadda aka turo ta a majalisar dokokin ba. Saboda har yanzu mun kasa gane shin wa suka turo ta, wa ya turo takardar. Ba mu ga takardar nan ba, bata je ofishin speaker ba, mu ba mu ganta ba, saboda babu adireshi, babu sa hannu. Sai dai muka ganta a social media, yadda ka ganta haka da hatimi na ofishin shugaban majalisar dokoki, mu ma haka muka ganta.
DW Hausa, Hausa, Hausa.